الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba, daren da muka saba karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik, Imamul Madina, rahimahullahu ta'ala, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a musulunci a irin wannan tsari. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, a wannan jiha ta Gombe, kuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah jikan magabatanmu baki ɗaya, malam da ya yi wannan tasisi, Allah ya kai rahama kabarinsa da sauran dukkan malaman sunna. Jagoran wannan aiki a halin yanzu, khalifan malam a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, da masu taimaka masa, masu wa'azi da koyarwa, da limamai da alarmomi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da addu'o'in alkhairi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. To, kamar yadda muka ce za mu fara, wasu sun yi mamaki, ya sa ma mu ma muka ba su mamaki. Ban ga dalilin da za a ce ayyamu tashriq sun ƙare kuma ka ce ba za ka koma kan aiki. Ko alhazai, wani alhajin yau zai iya dawo gida abinsa in ya yi ɗawaful wada'a. Saboda haka bai kamata mu riƙa sau wato sauna ba. Kamar yadda ranar azumin Arafa a nan muka zo nan ma muna darasin miras, daga ce, "Ai malam, yau ana azumi." Wace a ikon Allah. Na ce yaƙin Badar ma da azumi aka yi. Mutane, ai kar cin tuwo ya hana karatu, kar karatu ya hana cin tuwo, kowanne a bashi haƙƙinsa. Allah taimake mu. To, yau cikin ikon Allah 13 ga watan Zulhijja 1445 bayan hijira, daidai da 19 ga watan 6 2024, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Allah taimake mu. Wannan ɗan ƙoƙari-ƙoƙarin da ake yi, wallahi koyi ne ga magabatanmu. In kun duba rayuwarsu ko ta kusa-kusan nan, Shehu Usman ibn Fodiyo, taghammadahu Allah bi rahmatihi, Abdullahi Gwandu, Muhammad Bello, almajiransu, ku duba yaƙi suka yi su da takwabi da bindiga da kwari da baka da kibau, amma ku duba littafan da suka rubuta ana yaƙin. To, yanzu kuma yaƙin ba ya zama yadda Allah ya kawo mana shi ba yanzu. To, wannan ɗin ma mu kasa saurare, ka kasa saurare. Ana bani mamaki wallahi tallahi, ba kaɗan ba. Allah ya sa mu gane.
Abin da ya kyautata na gaba shi zai kyautata na baya. A gaban akwai na ƙwarai, me yasa suka zama na ƙwarai? Sai in mun irinsa mu zama na ƙwarai. A can gaban akwai muyagu, me yasa suka zama muyagu? Sai mun nisanci irin nasu, in ba haka ba mu zama irinsu. Allah kiyaye mu. To, darasin da muke ciki a wannan littafi shine batun bauta da ‘yanci. Darussan da muke karantawa don fahimta, don ilimi. Amma ka ce ya za a yi aikin, ina masu aikin, ina bayin, ina ‘yancin, ina kaza, to fa yana da wahala mu a yanzu a nan. Amma ba za mu kuma ɗeba tsammanin zai iya faruwa ba, inda yana nan a cikin Alƙur'ani an yi bayanin nan dalla-dalla, gashi nan a hadisai, gashi nan a bayanin malaman sunna. To, makon da ya gabata mun yi bayani akan sa'ayul mukatab. Idan mutum aka rubuta masa fansa ya kawo kaza ya zama ɗa, har da ‘ya'yansa a ciki, da shi da ‘ya'yansa duka. Kamar yadda muka ce, zai yiwu ubangida ya yi wa bawansa izini ya yi aure ya haihu. Allah sa muna tare. Idan ya auri baiwa, ‘ya'yansa bayi ne, yanzu da shi da ‘ya'yansa duk bayi, haka ne? To yanzu an rubuta masa fansa ya kawo kaza ya zama ɗa. Suna fafutukan neman kaza ɗin, mu ce miliyan 10. Kawai sai uban ya faɗi ya mutu. To yanzu da ya mutu, ‘ya'yan nan su tara, shi na 10 da kowa zai kawo miliyan ɗaya ɗaya su zama ‘ya, babban ya mutu, saura mutum tara. Shin yanzu za a ce tun da ɗaya ya mutu, yanzu miliyan 9 za su kawo, ko ko sai 10n duka? Shi ne karatun da muka yi. Saboda haka miliyan 10n nan za a raba musu kawo, ba za a rage komai ba, ba za a ƙara komai ba. Kamar yadda muka karanta a baya, waɗanda aka rubuta musu fansa majamu'a, to ko ɗaya ya mutu ko ɗaya ya kasa, in kuka samu kuɗin za ku biya daga bashi, kuma wanda ya kasa ya biya kuɗinku, amma za a zama ɗa har da shi. An gane wannan karatun? Shi muka yi makon da ya gabata. Haka ne ko ba haka ba ne? To, ci gaba. Babu itqil mukatabi. Nan shi ne? Idza adda ma alaihi qabla mahallihi. Yantuwar wanda aka rubuta masa fansa, kawo miliyan 5 ka zama ɗa. Kuma an kakkasa nujum, miliyan 5 ka zama ɗa, an ce masa kowace shekara miliyan ɗaya ɗaya, misali. Haka ba? To shikenan, idza adda ma alaihi qabla mahallihi, idan ya biya kuɗin kafin lokacin yayi, shin za a karɓa ko ko za a ce a'a, mu shekara 5 muka yi da kai? Muna tare? A madadin ya shekara 5 ya kawo miliyan 5 kowace shekara miliyan ɗaya ɗaya, kawai sai ya yi sa'a, sai ya samu miliyan 5 ɗin, ko a shekara ɗaya ko a wata ɗaya, dare ɗaya Allah ka yi. Da Hausa nake karatun, ba wai addini ba ne. Ba na faɗa ba? Eh, dare ɗaya Allah ka yi bature, to ai kowa ma haka ne. Ba dare ba ne ma, kun fa yakun ne. Ba wai dare ake ɗauka ba. To kawai sai Allah ya bashi miliyan 5. Sai ya ɗauko miliyan 5 ya baiwa Ubangidansa don ya zama ɗa. Shin za a karɓa ko za a ce sai ya shekara 5 yana bauta don kwaɗayin ubangidansa ya shekara 5 yana masa bauta kafin ya gama biya? Kun gane mahallin tambayar? Qabla mahallihi ay qabla ajalihi. Za ku yi rubuta a gaban. Qabla ajalihi, ya biya kafin lokacin, ba mahalli wuri ba. Ku gane, za ku kasa gane karatu in kuka ce mahalli wuri. Ajalihi. حدثني مالك أنه سمع ربيعة بن أبي عبد الرحمن وغيره. إمام مالك رحمه الله تعالى يا ربيعة دن أبي عبد الرحمن، يا جكما وننسى. ربيعة الرأي babban malamin Imam Malik ne rahimahullah. Saboda haka yana gadara da shi, ya ji a gun babban malamin nan nasa, kuma ya ji a gurin wasu malamai ma. Yazkuruna anna mukataban, suna ambata cewa wani wanda aka rubuta masa fansa, kana lil Furafisa ibn Umair al-Hanafi, dan Umairu al-Hanafi, annahu arada alaihi an yadfa ilayhi jami'a ma alaihi min kitabatihi. Shi Furafisa mukatib da ya rubuta masa fansa, sai ya kawo kuɗin duka ya bashi. Kamar yadda na faɗa, la'alla wani ya bashi, la'alla kuma dama yana da dabararsa a ɓoye. Sai ya kawo kuɗi ya bayar. Fa'aba al-Furafisatu, sai Farafisa ya ce ba zan karɓa ba, ai ba haka muka yi da kai ba, ni da nake so in riƙe ka har shekara kaza, kai kuma ka biya yanzu yanzu ka zama ɗa ka tafi, la'alla ma ka mutu in zama ni ne mai jibintar abubuwan da ka bari, amma ka yanzu yanzu ka biya. Muna tare? Fatal mukatabu Marwan ibn al-Hakam wa huwa amirul Madina. Mukatabin bai gamsu ba tunda an ƙi karɓar kuɗinsa, sai ya tafi ƙara guns gwamnan Madina, shine Marwan ibn Hakam min qibal daula Umawiyya. Kuna ji ko? Shine gwamnan Madina, kuma wa min ulama'il Madina aidan, kuma yana cikin manya-manyan malaman Madina Marwan. Fa zakara zalika lahu, sai ya ambata masa abin da Farafisa ya masa. Fada'a Marwan al-Farafisa ta, sai Marwan ya ce a kira Farafisan da ya ƙi karɓar kuɗin. Faƙala lahu zalika, da ya zo sai ya ce, kuna ji ko? Fa'aba, ya ƙi karɓa. Fa'amara Marwanu bi zalikal mal, sai Marwan ibn al-Hakam, gwamnan Madina, yayi umarni da wannan kuɗin an yi ƙobaba a karɓi kuɗin min al-mukatabi, daga wannan bawa da aka rubuta masa fansa, fayudau fi baitul mal, fayudau fi baitul mal, a sa kuɗin a baitul mali. In dai ba za ka karɓa ba, shari'a ta ce in aka biya ka bashi ko lokacin biya bai yi ba ka karɓa. Ba mun karanta wannan ba? Eh dai bashin azzaliman duniya, in aka karɓo bashi shekara 10 za a biya, in ka ce na samu bayan shekara 1 ga kuɗin ku, sai ce ba haka aka yi ba. A musulunci sai ka karɓa. Kuna ji? Don me? Don bashi dama ba a yin sa don riba, don taimakon mai karɓa ake yi. Yanzu ya samu wadata zai biya, don me ba za ka karɓa ba? To nasun da yake dama akwai ruwa, kuɗin yi ta haihuwa da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, kai ta biya, kai ta biya, a ce har yanzu ruwan ake biya ba a shiga uwar kuɗin ba. Wallahi tallahi. Amma an ce zamanin Obasanjo sai da aka biya duka. An faɗa haka, kuma ina ga ba ƙarya suke ba. Amma da aka dinga jibgowa, Yanzu kowace shekara ko kuma baya kaiwa shekara ma sai an jido. To, an taɓa raba bashin da ake bi a Najeriya, aka ce kowane ɗa ko yau aka haife shi ana bin sa wannan bashin kuɗin, na manta yawan kuɗin. Eh, kai ma ana bin ka, ni ma haka. Kuna ji? Ya ce a sa kuɗin a baitul mali. Ƙala lil mukatab, sai ya ce wa mukatab, izhab faqad ataqta, tafi ka 'yantu, tafi ka 'yantu, ba ka biya ba, tafi ka 'yantu. Falamma ra'a zalika al-farafisatu qabida al-mala. Farafisa da ya ga uwar bari sai ya karɓi kuɗin, kuwa ni kuɗi na. Inda ba za ka karɓa ma sai a je a yi aikin musulunci ko a yi aikin daula da kuɗin. Kuna ji jama'a? To kun ga bashi ma haka yake. In ana bin ka bashi ka samu abun biya, ko lokacin da aka yi bai zo ba, in ka biya a karɓa. Haka kuma wanda ana bin sa bashi sai ya mutu, ko shekara guda za a biya, an rubuta shekara guda za a biya bashin nan, sai wanda ake bi bashin sai ya mutu, to duk lokacin biya ya yi yau da ya mutu, a je duk abin da ake da shi a sayar a biya mutane kudinsu. In so samu ne kar ya tafi lahira da bashi. Amma idan wanda yake bin bashi shi ne ya rasu, to shi za a jira lokacin biya, in yayi da aka rubuta, magada su zo su biya. In ko suna so su biya, za su iya biya, amma ba dole ba. Ina fata an gane. Na an karatun yayi ko bai yi ba? To saboda haka wanda ake bi bashi take ake biya, kare tafi lahira da bashi. Amma in shi ne mai bin bashi, za a jira lokacin biya ya yi, a karɓo a raba a matsayin gado. Wannan bayani da aka yi da gwamnan Madina ya faru da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, ya ce wani mutum ya rubuta fansa ga bawansa, aka kawo kuɗi ya ƙi karɓa. Sai ya ce fa'ataitu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sai ya tafi ƙara irin na wancan, ya tafi ƙara, fa zakartu zalika lahu, sai na ambata masa haka. Sai ya ce fakataba ila Anasin. Anas ne mai cewa ba zai karɓa ɗin ba. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya rubuta masa takarda babba ma da babbansa, an yaqbilaha min ar-rajuli, ya ce ka karɓi kuɗin nan daga mutumin nan, tunda ya biya ko lokaci bai yi ba ka karɓa, kuma ya zama ɗa. Ya yi ko bai yi ba? Da haka wannan shine hukunci. Qala Malikun al'amru indana, al'amari a gunmu a Madina kenan, annal mukataba, wanda aka rubuta masa fansa, idza adda jami'a ma alaihi min nujumihi, idan ya biya duk abin da yake kansa na taurarin da aka rubuta masa. Mun yi bayani akan menene taurari, kwana kaza tauraro ɗaya, kwano kaza tauraro ɗaya. Laraba suna ƙirga da watanni, to su suna da tauraro kaza. Ana raba bashin da za a biya na jamu kaza, na jamu kaza, kuma ko da diya ne haka ake biya, ba rana ɗaya ake biya ba. Kawai sai ya biya Qabla mahallihi, kafin lokacin biya yayi, jaza lahu, jaza zalika lahu, hakan ya halatta gare shi. Walam yakul li sayyidihi an ya'ba zalika alaihi, ubangidan bawan nan ba shi da iko ya ƙi karɓar kuɗin. Wa zalika annahu yada'u 'anil mukatabi bidhalika kull shartin, da bashi kuɗin da za a yi ya karɓa, to zai sarayarwa wannan mukatabi duk wani sharaɗi da ya masa. Dama mun yi sharaɗi, za ka riƙa kawo mun kaza kaza, ko za ka riƙa yi min kaza kaza, ko za ka iya yin aiki kaza ko kaza. Duk sharuɗan nan yanzu ya zama ya faɗi. Ya ba'u anhu, ay yusqitu anhu kulla sharɗin aw khidmatin aw safarin. Wata hidima da ya ce ya riƙa yi masa, ya riƙa zuwa gona yana yin kaza ko kiwo, ko ya riƙa zuwa shago yana masa aiki, ko ya riƙa zuwa masana'antarsa yana masa aiki, sharaɗi an yi wannan sharaɗi duk ya faɗi. Au safarin, ko kuma zai riƙa aikansa Kano ko Lagos ko wata ƙasa, misali ne da Najeriya. Li'annahu, me yasa haka? La tatimmu ataqatuhu ataqatu rajulin wa alaihi baqiyatun min riqqin. Kamar yadda muka sani, wato ataqatu rajulin, yancin mutum, la tatimmu, baya cika matuƙar alaihi baqiyatun min riqqin, matuƙar akwai wani saura na bashin da ake bin sa. Mun ce matuƙar bawa akwai sauran bashi bai ƙarasa biya ba, komai ƙanƙantarsa sai ya biya da ya zama ɗa. Ko miliyan nawa ake bin sa, sai ya saura naira 500, har yanzu shi bawa ne, sai ranar da ya kawo 500 ɗin. To tun da haka ne, wala tatimmu hurmatuhu, haka kuma idan bai biya abin da yake kansa ba, alfarmarsa ba ta cika. Alfarma da ɗa da bawa ba ɗaya ba. Ce wannan ɗa ne, wannan bawa ne. Ko a cikin mutane aka zo ana ba da labari wane da wane, to in aka ce wane ɗa ne, wane kuma bawa ne, to alfarmar ba ɗaya ba ce. Sannan kuma wala ta juzu shahadatuhu, kun san bawa ba a karɓan shaidarsa. Me yasa? Dan ubangidan zai iya ce in ka je ka ce kaza, kuma ƙarya yake, ƙarya ya faɗa masa. In ka faɗi kaza zan yanta ka, ka gan bai faɗa ba. Muna tare? Shine Ash-Shaykh Al-Asimi a cikin Tuhfatul Hukkam ya ce wa shahidun sifatuhul mar'iyya adalatun tayaqquzun hurriya. Wa shahidun, kaga shaida da ake karɓa a kotu, sifatuhul mar'iyya, siffarsa a bar kiyayewa, adalatun, ya zama adali, tayaqquzun, faɗakakke, ba gafalalle ba, ba ruɗaɗɗe ba, hurriya, ɗa ba yana da ‘yanci, ba za a sa shi tilas ba, a yi masa barazanar ‘yanci ko rashin ‘yanci. Shi ne ya ci gaba da cewa wal adlu man ya ce mil kaba'ira, shi adali mai nisantan kaba'ir shine adali, wa yattaqi fil ghalib as-sagha'ira, a mafi rinjaye ma yana nisantar ƙananan ma. Wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'atil insani, abin da aka halatta ma, to mafi yawa an halatta shi ma amma yana sukan mutunci, to adali baya yi. Halan ne, amma za a ce kai, wannan wane kuma yayi kaza. Shan rake haramun ne? Ban ji ba.
Zai ga malam liman da rakensa a hannu yana tafiya yana sha. Zunubinsa nawa? Yace mai dan wake ta zuba. Akan layi fa, ba wurin fasa ba komai ba gun zamansa. Ta zuba dan wake ya zauna yana ta ci yana zazzare ido. Haramun zunubinsa nawa? Kaga idan ana ɗabbaka abu mai kyau irin wannan, kowa ma ba zai so ya zama mutumin kirki ba, don karo a karɓi a ki karɓar shaidar sama. Wata na ce a kotun musulunci a Katsina wata shekara, wani ya zo zai yi shaida, sai wanda za a yi shaida a kansa ya ce, "Allah shi gafarta malam, wannan mutum ban yadda da shaidarsa ba." Sai alkali ya ce, "To me yasa?" Kullum ba ya zo kotu ba hula. Alƙalin musulunci ya yadda da wannan magana, ce kai ka nemo wani shaida a jihar Katsina. To kaga ni ban ce ka sa hularka ba, amma dai za ka je shaida. Kaga wanda za a faɗa wa haka har alƙali ya yarda, ana ga mutuncinsa ya wuce ya zauna ba hula, ko ba haka ba ne? To rashin sa hula zunubi nawa ake yi? Amma yana zubar da mutunci ko baya zubarwa? Yana za ya sulkanka su kira ka, sai ka ce bari je ɗauko hula. Ko kuma gwamna, ban ji ba. Eh, ai na faɗa, a da shi na fara, da shi na fara. Muna ji? Saboda haka bawa baya shaida. To amma idan yanzu mai ƙoƙarin da yake yi shi yana so a karɓi shaidarsa, saboda ga kuɗinku da kuka rubuta min. Wala yajibu mirathuhu, baya gado, sai dai a gaje abin da ya bari. Ko bawa yana gado? Baya gado. Wanda yake yin gado uban gidan bawan da yake ƙarƙashinsa. Ko ka ce mutum ya zama ya ka ba shi lokaci, bawanka ne ya riƙa neman kuɗi ran juma'a, ran juma'a ranarsa ce, sauran ranaku kuma naka ne, aikinka zai yi, ya tara kuɗinsa, ya mutu, kai ne magajinsa. To in ka ‘yanta shi ma ya tafi, bai rayu ba shi da kowa sai wanda ya ‘yanta shi. Kuna ji ko ba kwa ji? Sai a ce to wanda ya ‘yanta shi ya zo ya ɗebi dukiyar bawan da ya taɓa ‘yantawa. Kuna ji ko ba kwa ji? Wa ma wala ashbahu hadha min amrihi, haka duk abin da ya kama da wannan na lamarin bawa baya cika a matsayinsa na bawa. To in to hukuncin haka yake ko haka yake? To wala yanbaghi li sayyidihi, to in ku haka ne, bai kamata ga ubangidansa an yashtarida alaihi khidmatan ba'da ataqatihi, bai kamata ga ubangidansa ya sanya shi ya masa sharaɗin wata hidima bayan ya riga ya yanta shi. An gane ko ba gane ba? Mai sharhi ya ce imtina'ul farafisa min qabd kitabati mukatabihi qabla mahalli nujumihi yahtamilu an yakuna katabahu ala urudin mu'ajjala, falidhalika imtana'a min khidmatiha lima ko lamma jawwaza annahu akthar qimatan indahu mahalli nujumihi. Malam ya ce shi farafisa ba za ka ce da kayayi ba, shi ma duk da an tilasta shi ya karɓi kuɗi, yana da wani tunaninsa da yasa ya ƙi karɓa ɗin, ko Misali, ya ce masa ka biya ni a farkon watan Zulhijja, ka biya ni a farkon watan Zulhijja, kuma tun daga Almuharram, kaga daga Almuharram zuwa farkon watan Zulhijja wata 12 kenan, ko mu ce 11. Kuna ji? Shi mai ba da wannan lokaci yana so a biya shi, kuma abin da za a biya shi dabbobi ne. Ya kwatanci lokacin da suka fi tsada, sai ya ce a biya shi a daidai wannan lokaci, shi kuma bawa ya yadda zai biya. Kawai bawa sai ya samu kuɗi, Almuharram, Safar, wata ɗaya sai ya samu kuɗi, sai ya zo zai biya. Sai Farafisa ya ce, ba zan karɓa ba, don in ka ba ni dabbobin nan yanzu darajarsu ba ta kai lokacin da muka yi ba, sai lokacin ya yi za ka biya ni. Allah sa muna tare. Aka ce idan akwai irin wannan matsalar kuma an fahimci gaggauta biyan zai jawo wa mutumin hasara, to sai a ƙi karɓa. A jama'a muna ji ko? Kowane hukunci akwai illar da take tare da shi, e ta gushe sai hukuncin ya zauna. Wa qad qala al-qadi Abu Muhammad wa ghayruhu idza ajjala al-mukatabu kitabatahu lam yakun li sayyidihim imtina'u min akhdhiha. Yace shi a ganin sa bai kamata ya ki karɓa ba. Li'anna al-ajala haqqun lil mukatabi. Kai da ake mukatab an ce ka biya shekara guda, wannan watanni 12 naka ne, haƙƙinka ne. In ka samu kuɗin ma za ka ƙi biya, kai ta juyawa, kai ta juyawa, kai ta juyawa, tunda lokacin biya bai yi ba, kaga naka ne wannan. Saboda haka ya ce lokacin naka ne. To da kace ka sarayar da lokacinka, ka samu kuɗin yanzu za ka biya, ba za a ƙi karɓa ba. Kun gani in ji malamai da suke tattaunawa ko kowa in ya tsara maka nasa. Fa idza radiya isqatahu kana dhalika lahu, tunda shi lokacin nasa ne yayi yarda zai sarayar da lokacin nasa, kana lahu zalika, ya samu yayi hakan. Allah sa muna tare. Na'am. Me ya ce? Qala Malikun fi mukatabin marida maradan shadida. A rubuta ba fansa ya kawo kaza ya zama ɗa, yayi rashin lafiya mai tsanani. Fa'ara da an yadda fa'a nujumahu kullaha ila sayyidihi, sai ya ga kar ya mutu, ‘ya'yansa ba za su gaje shi ba. Kuna ji jama'a? Ya bai samu da alfarmar ‘yanci ba, tunda ciwo ya yi tsanani yana tsoron ya mutu, sai ya ɗauko ƙa'idar da aka yi da shi ya biya gaba ɗaya. Li'an yarithahu warasatun lahu ahrarun, ya yi haka don in ya mutu magadansa ‘ya'ya su gaje shi. Walaisa ma'ahu ko fi kitabatihi waladun lahu, kuma a cikin rubuta fansan babu ‘ya'yansa, Kuna ji? Babu ‘ya'yansa a ciki. Ƙala Malikun, to ga hukuncin. Zalika ja'izun lahu, wannan halal ne gare shi. Li'annahu la tatimmu bidhalika hurmatuhu, li'annahu tatimmu bidhalika hurmatuhu. Domin da wannan ne alfarmarsa take cika na zama ya zama ɗa. Wata juzu shahadatuhu, shaidarsa ta halatta, wa yajuzu i'tirafuhu bima alaihi min duyunin nas, kuma ya halatta bayan ya biya yayi itirafi, wane yana bi na kaza, wane yana bi na kaza. Idan yana bawa, in ya faɗa ba za a yadda ba, idan ba shine mai biya ba. Kuna ji? Ya samu alfarmar ya ce wane yana bi na kaza, wane yana bi na kaza, kuma a yarda. Wata juzu wasiyatuhu, kuma wasiyar da zai yi ta halatta in ya riga ya biya. Kafin ya biya ba zai yiwu ba. Walaysa lisayyidihi an ya'aba zalika alaihi. To in haka ne, ubangidansa ba shi da iko ya ƙi yin hakan. Bi an ya ƙula, ubangidan ya ce farra minni bi malihi, ya ce ya gudu ne da dukiyarsa don kar in gada, tunda zai mutu. Da ya ga zai mutu, ya yi ƙoƙari ya biya, ya zama ɗa. Ai kaga ubangidan ba zai gaje shi ba, tunda ɗa ne yanzu. Shi ubangidan ba zai hujja ya ce ni ga abin da na rubuta maka, sai an yi kaza kafin nan ka mutu kenan yake so ya ce. Allah sa muna tare. Muna tare, yana shiga yana fita. Allah ya sa. Me sharhi ya ce wa hadha ala ma qala inna hal al mardi fi dhalika ka hali sihha. Yana bashi da lafiya nan kamar mai lafiya ne. Mai lafiya ya ce zan biya yanzu, bayan sai an ce sai baɗi, ce zan biya yanzu, to a karɓa. To haka mara lafiya ma, idza arada an yadfa kitabatahu, idan ya niyya ya ba da abin da aka rubuta masa, wa yu'ajjiluha hala maradihi, ya gaggauta biya a cikin halin rashin lafiya, jaza lahu zalika, haka ya halatta a gare shi. Wa lazima sayyidu qabduha minhu, wa lazima, ya lizimci ubangidansa ya karɓi wannan. Wa yatimmu itquhu bi ada'iha hala maradihi, daga nan kuma yancinsa zai cika a lokacin da ya biya lokacin rashin lafiyarsa. Kama yatimmu itquhu bi ada'iha hala sihhatihi, kamar yadda inda lafiyarsa ma aka yi hakan yayi. Fatajuzu bidhalika shahadatuhu wa yuwarithuhu al-ahrar, ko yuwarithu al-ahrar. Haka kuma ƴaƴansa, ƴaƴa su gaje shi. Wa zalika idza aqada kitabatahu fi sihhatihi. Amma wannan fa sai an kulla yancin a lokacin lafiya, banda iya ciwon. Wa thabata daf'uhu bi bayyinatin tashhadu bidhalika, kuma a bayar saboda haka ga shaidu da ya riga ya biya, ba wai tsakaninsa da mai gidan ba kawai. Jama'a, muna tare? To alhamdulillah, na ga masu nuna lokaci. Insha Allah ta zai yi gado, kowa zai gaji abin da ya bari in ya mutu. Shine darasi na gaba insha Allah ta'ala. Allah taimake mu. To a ƙarshe ina mana barka da an yi sallah lafiya kuma cikin jin daɗi da farin ciki a wannan jiha tamu ta Gombe da wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma alhamdulillah, alhazai da suka tafi ayyukan hajji, mun samu labari sun yi aiki duk da tsananin zafin rana da aka yi. Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko da ruwa, aka samu sauƙi.
Darajatul harara sai da ta kai 48, har 51 ma ta kai. To kaga darajatul harara ta kai 51, kamar rabin tafasan ruwa, rabin tafasa. To wannan rabin tafasa a ce yawun bakinka haka zai zama. Misali, jikinka da ruwa a jiki wajen leda 7 a jikin ɗan adam mai lafiya, a ce ruwan zai tafasa haka ko zai kai wannan daraja. To Allah da ikonsa Allah ya kawo ruwa, aka samu sauƙi, alhamdulillah. Fatan da muke yi yanzu, mafi yawan alhazai hankali ya fara dawowa gida. Za a yi ƙoƙarin ɗawafi na wada'i, a dawo kuma a iska iyalai lafiya. Muna ‘yan uwa da ba samu damar yin lahiya ba, gaskiya mun samu labari mai kyau, duk da cewa ba fa kowa ne zai samu ba. Yawwa, kar wani in bai samu ya ce ba a yi ba, a'a, ka yi adalci mana. Ko baka samu ba an yi, sai dai Allah bai kaddara kana cikin wanda za su samu ba. Amma sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, an taimaka wa makwabta da 'yan uwa waɗanda ba su samu sun yi ba, kamar da muka ba da shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ajiye naman lahiya kwana ya wuce kwana 3 a Madina, saboda fuƙara'un da za su zo daga ƙauyuka, lokacin akwai talauci. Saboda haka in ka ci kwana ɗaya biyu, kar ya wuce kwana 3, sai ka ba wa sauran 'yan uwa, ka ɗauki na wannan kwanaki kawai. Amma daga baya kuma da aka samu wadata aka ce kulu wa tasaddaqu wa dakhiru, za ku ci, za ku yi sadaka, za ku yi ajiyewa, ba laifi ba ne. Yanzu ma yana nan, ba laifi ba ne, amma dai mafifici a taimaka wa 'yan uwa ɗin shi ne. Allah ya saka wa jama'a da alkhairi. Kuma masallatan idi da aka je, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wato alheri ga al'umma na halarta, kaman cewa wasu da ce ana sanyi fa don an yi ruwa da dare, amma jama'a suka fita kamar ba wata matsala ta sanyi ɗin, kuma mafi yawa a ƙasa ma suka yi sallar duk da danshin ƙasar. Allah ya saka wa jama'a da alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Ayyuka da aka yi na azumi, azkar, takbirat, tasbihat, tahmidat, tahlilat da sauransu, Allah ya karɓa mana. Wannan shine watan ƙarshe a watannin musulunci. An je haji an dawo, duniya ta haɗu, yanzu kowa ya koma garinsu, to zai fara rayuwa ne a sabon wata, a sabuwar shekara. Wannan shine aikin da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yayi bisa shawarar sahabbai, cewa ga lokacin da za a daidaita shekarar musulunci in an dawo haji, an haɗu, kowa ya haɗu, to kowa ya koma garinsu da ƙasarsu, ya san cewa yanzu za a shiga sabuwar shekara 1 ga watan Almuharram. Allah taimake mu, Allah ya kawo mana wannan shekara lafiya. Allah ya ba mu ikon ayyuka masu kyau fiye da waɗanda muka yi a shekarar da take gabata. Ayyukanmu na kurakurai da laifuffuka, Allah ya ba mu ikon barinsu a wannan sabuwar shekara da take zuwa ta musulunci.
Wannan shekara tafi shekarar da take gabata wurin ci gaban musulunci, wurin ci gaban al'umma, wurin ci gaban harkokin rayuwa, wurin ci gaban harkar kasuwanci da noma da kiwo da sauran dukkan ayyuka. Allah ya ƙaro mana albarka, ya ƙaro mana albarka, ya ƙaro mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.